Assalamu alaikum masu kallo da saurare, barkamu da kasancewa a cikin wannan tasha. Sunana Siddiƙa Musa, ni ce zan riƙa kawo muku littafin na aƙidun Shi'a da hujjojinsu. Babi na farko, mecece Shi'a? Su waye 'yan Shi'a? Daga ina Shi'a ta samo asali? Shin Abdullahi bin Safat ne ya ƙirƙiro aƙidun Shi'a? Asalin Shi'a da hujjojinsu. Shin 'yan Shi'a musulmai ne a gurin Ahlus Sunna? Asal gudunmuwar 'yan Shi'a a musulunci. Mecece Shi'a? Kalmar Shi'a a lugga tana nufin mabiya ko mataimaka ko majiɓintan al'amuran juna. Ita dai wannan kalma an fi yin amfani da ita a gungun mabiya Imam Ali alaihi salam da 'ya'yansa. Alƙur'ani mai girma ya yi amfani da wannan kalma ta Shi'a ma'anarta ta lugga. Allah ta'ala yana cewa haƙiƙa a cikin shi'arsa akwai Ibrahim, cikin Suratul Saffa aya ta 83. A wani gurin kuma inda yake magana kan Annabi Musa alaihi salam yana cewa wannan yana ɗaya daga cikin shi'arsa, wannan kuma yana daga cikin maƙiyansa, cikin Suratul Qasas aya ta 15. Ita dai a taƙaice kalmar Shi'a a ma'anarta ta lugga za mu iya cewa gungun mabiya ko kuma gungun magoya bayan wani. Don haka in an ce 'yan Shi'a ana nufin masu goyon bayan wani ko kuma masu biyayya bayan wani mutum. Amma a istihadi kalmar Shi'a tana nufin mabiya Imam Ali alaihi salam da Ahlul Bait alaihi salam kai tsaye. Kenan in mun ƙayyace bayani za mu iya cewa Shi'anci yana nufin yarda da biyayya da karantarwa da koyarwa ta tsarkakan halifofin Manzon Allah alaihi salam guda 12, daga Imam Ali alaihi salam har zuwa Imam Mahdi farjahallahu ta'ala farjahu. To masu kallo da saurare, sai ku kasance da mu a wani makon inda za mu kawo muku cewa su wane ne 'yan Shi'a. Sai ku kasance da wannan tasha mai albarka wato UG Channel TV.